Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Idan wannan ne farkon shigowanku wannan channel mai albarka, don Allah ku danna mana subscribing, ku yi like na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Saboda hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa na zaƙulo muku wa'azuzzuka daban-daban da kuma labaru daban-daban. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku saurari Sheikh Abdallah inda ya yi bayani game da haɗakan da ake so a yi na ƙungiyoyin musulmi, wanda ya ƙunshi ƙungiyoyi daban-daban masu kuma aƙidoji daban-daban, wanda wasu suka fito suna so su soki wannan haɗin kai da ake so a yi na musulmi ɗin, wanda manya-manyan malamai sun haɗu daga ɓangarori daban-daban, irin su Professor Ibrahim Makari da kuma Dr. Ahmad Gumi da kuma Sheikh Nuru Khalid da kuma sauran malamai daban-daban wanda ba sai na kawo ba. Za ku saurari bayanin da Sheikh Malam Abdallah ya yi game da haɗakan da ake so a yi ɗin, inda wasu suka fito suna sukan wannan haɗaka ɗin. A yi sauraro lafiya.
Wannan kuma, kamar yadda na gaya muku, ba mu ɗauka, ba mu fara don mu daina ba, ba mu ɗauka don mu sauke ba. Mun shiga wannan gwagwarmayar shigar sojan badakare, sai mun yi nasara insha Allah. Au na halika duna. Dama kadiyar kadiyya ce ta ɗayan biyu. Mu ba kamar khawarij ba ne, wanda sun suka ɗauko abu sai su ce nasarar ma a hannunsu suke so su ganta. Mun yi yunkuri, mun yi abin da muka yi. Idan Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Idan haƙar mu bata cimma ruwa ba, mun sa ɗan ba, tarihi kuma ba zai manta ba, tarihi ba zai manta ba. Allah zai kawo waɗanda za su ɗora daga inda muka tsaya, sai musulmi sun samu sauti ɗaya a ƙasar nan da za su fita daga wannan ƙasƙancin da suke ciki. Ba za mu daina wannan ba, ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Muna nan bakin rai bakin fama. Ai yanzu ma aka fara, wallahi yanzu ma aka fara. Kuma da izinin Allah, da izinin Allah, wannan yunkurin sai yayi nasara ruguma kulli tahaddiyat, duk da ƙalubale, amma za a yi nasara da izinin Allah. To wannan yunkuri namu yayi nasara. A wannan yunkuri na farko da aka yi, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Duk waɗanda muka tuntuɓa, tuntuɓa ta yi kyau, domin daga Abuja muka faro. Waɗanda muka fara ziyara, cibiyar Fityanul Islam, su muka fara ziyarta a helkwatar su ta ƙasa da ke Abuja. Wallahi abin da zai baku mamaki, su kansu ba su fahimci me fikirar take nufi ba, domin daga bayanansu da muƙaddimarsu sun yi bayanai masu zafi, kamar an zo ne a ce su bar abin da suke kai, za a yi wata haɗaka a tsakiya. Maganganun su haka suka nuna. Ta yaya abin da suka fahimta shine gaskiya, shine kaza, abin da suka gini iyayensu ma da kakanninsu da akan wannan suke, haka kawai rana a tsaka wani ya zo ya ce su bari. Da suka gama, muna musu sharhin qadiyyar, kuma sai jikinsu yayi sanyi, sai suka gashe bayan da suka fahimta, saboda akwai alwashuna, wai iza sakana alwashuna udna li waslina wa adat tasabi bainana wal wasailu. Akwai suna nan yan tsakani, sun ji sun gani an rusa wannan abun saboda dalilai da yawa. Kawai su abun kawai ba sa so. Akwai wanda su kawai sun yi abun mummunan fahimta, akwai waɗanda kuma suna da matsala da wasu da suke cikin abun, su ba abin suke kallo ba, waɗannan da suke da matsala da su suke. Kowa dai da manufofi. Akwai kuma waɗanda suke umala, su kawai ɗaukan nauyin su aka su ɓata abin. Duk suna nan, ba wanda babu. Amma insha Allah, wallahu min wara'ihim muhit. Suka gane, suka fahimta, nan take suka ba da wakili, suka ce to su ma ga wakilinsu, duk inda za a je gashi nan sun ba da shi. Jama'a, an yi nasara ko ba a yi ba? Daga nan muka nausa muka je majalisar Tijjaniya ta ƙasa, muka haɗu da shugabanta, Majalisar Shura na Tijjaniya. Su ma aka je ya karrama mu, ya daraja mu, ya mutunta mu, ya shirya mana lunch mai tsada. Muka ci, muka sha, muka ɓarje. Ya yi addu'a, ya yi fata alheri, ce yana tare bakin rai bakin fama, ya gamsu da wannan abu. Muka nausa sai muka tafi helkwatar Izala ta ƙasa. Muka haɗu da shugaba Fadilatul Imam Sheikh Abdullahi Bala Lau da sakatarensa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe da kuma shugaban sashen ilimi na ƙasa, ilimi mai zurfi, Fadilatu Sheikh Professor Abdallah Sale Pakistan, da dakkan dakka a cikin tafiyar ƙungiyar duka aka zauna da su. Ana farawa masu dama ba a wata wata ba, Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau ya yi doguwar muƙaddima, ya faɗi cewa su a Adamawa tun tsawon shekaru a sanadin wata rigima da ta faru suka yi, kuma bincike ya nuna duk Najeriya ba inda ake da irin wannan haɗakar mai sauti ɗaya mai ƙarfi kamar jihar Adamawa. Ya ba mu labarinta da komai cewa to in aka samu wannan a matakin ƙasa, to Musulunci ya samu koba zai daraja. Ya yi bayani. Imam Professor Abdallah Sale Pakistan shine ya yi bayani mafi tsawo, ya kawo kissoshi cewa yo wannan ai idan zama ya haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba ma a wuri ɗaya, maslaha takan sa su yi haka. Yanzu akwai dalilan da za su sa mu da Kiristoci a Najeriya mu haɗu, kamar yanzu wani ya tunkaro mu daga wani waje zai ga bayan mu, mu duka yaya muka iya? Dole mu haɗu mu duka mu tunkare shi. Kuma wannan haɗuwar mu mu duka mu fuskance shi baya nuna mun zama Kiristoci ko su sun zama mu. Ya kawo shawahid, zan ɗora bidiyon a feji na, za ku ga bayanai cikakku na Farfesa Abdallah Sale Pakistan, maganganu na ilimi, na tarihi, maganganu na dattako, na hangen nesa. Ya yi maganganu sosai, ya kawo tarihin Sahifatul Madina, duk malamai sun santa. Ya kawo tarihin yadda aka yi fatahu Makka. Kafirai fa mushrikai aka taba, Annabi ya ja zuga daga Madina don ya tsare alfarmarsu, saboda akwai yarjejeniya tsakaninsa da waɗannan kafiran Kuza'a, kowa ya sani. Aka kawo ne ce to musulmi mu addinin mu addini ne munfatih, mu ba masu duhun kai ba ne, ba wani addini da yake da ka'idodi na zamantakewa da mu'amala kamar Musulunci. To balle kuma a junanmu mu da muke kiran kawunan mu musulmi, me zai hana mu yi wannan? To Izala ta ba da goyon baya 100%, ita kanta ma ta ɗauki wani ɓangaren aiki na wannan na tuntuɓa wanda yake hannun shi shugaba Imam Abdullahi Bala Lau. Sannan daga nan muka nausa muka tafi Majalisar Limamai ta ƙasa, wadda take ƙarƙashin jagorancin su Dr. Tajuddin. Suka karɓe mu hannu biyu kuma suka shirya mana liyafa mai daɗin gaske. Aka yi bayanai na 'yan uwantaka, bayanai na ilimi, suka ba da support 100%, suka yi fatar alheri da addu'a cewa suna tare da wannan lamarin. Sannan kuma aka tafi daga ƙarshe aka ziyarci Fadilatu Sheikh Al-Imam Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini hafizahullah, wanda ana magana din shine mufti diyarin Nigeria, shi mufti am na Najeriya gaba ɗaya, kuma kowa da ya san matsayinsa a duniya ma ta ilimi, waye shi da irin martabarsa. Waɗanda suke malamai sun san haka, ba sa buƙatar wani sharhi da bayani. Ya sa albarka, ya nuna yana tare 100%. Sannan daga nan aka ziyarci Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi hafizahullah, wanda aka yi zama da shi, wanda yana ɗaya daga cikin wanda shi ma ya yi bayanai masu gamsarwa akan wannan fikirar da kuma laruran ma samar da ita, don muna cikin danja. An kawo abubuwa da yawa wanda suke nuna waye mu. Wato da kun san irin rintan da ake mana da irin abin da ake mana saboda ba mu da sauti ɗayan nan, wallahi na rantse da Allah, wani a cikin mu ma bai isa ya inkarin wannan fikirar ba. Wato kuma wannan yana nuna ma zurfin fitinar da aka jefa mu, zurfin fitinar da muke cikinta. A ce fikira kamar wannan wai a cikinmu ne wasu suke cewa su ba za a yi ba, kawai a zauna yadda ake. La haula wala quwwata illa billah. Da sunan wasu suka fi kowa kishin kaza ko kishin kaza, wanda ƙarya suke yi.
To saboda haka ya yi bayanai masu mahimmanci, wanda bayanansa ba yana muku bayani dogon sharhi ba, don suna nan a midiya, kowa ya gani. Sannan kuma an zauna da wani ɓangare na limamai ƙarƙashin jagorancin limamin babban masallacin Juma'a inda Shek Dahiru Usman Bauchi yake gabatar da tafsiri a Kaduna, wanda su ma suka nuna goyon bayansu da kuma fatar alheri. Sannan kuma an zo Kano, mun ziyarci helkwata ta Fityanul Islam ta ƙasa, domin su ma ɓangare biyu ne. To wannan helkwatar su tana Kano, wanda su ma sun ba da goyon baya 100%, kuma sun nuna a shirye suke duk wata gudumawa, duk abin da ake son su yi don taimakon wannan abin sun shirya su yi. Sannan aka je Majalisar Tijjaniya ɓangaren jihar Kano, wanda aka zauna da su, su ma an ja, domin su ma akwai abubuwan da ba su gane ba. To dama shine ma'anar tuntuɓa, abin da mutum bai fahimta ba ko bai gane ba ya bayyana a masa bayani. Aka yi musu bayani kuma suka fahimta. Sannan aka je gidan Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, a Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullah, a matsayinsa na uba, jagora, shugaba. Aka zauna da shi, aka tattauna, wanda ya yi sharhi, ya yi bayani sosai. Shi ma bayanansa duka suna nan a midiya, wanda ya ma faɗi shi asalinsa yadda ya taso, shi yaron gidan Sheikh Nasir Kabara ne. Ya zauna a ƙarƙashin Malam Nasir Kabara, ya san waye Malam Nasiru Kabara, irin halayensa, ya san bawan Allah ne, ya san salihin mutum ne. A wane dalili ne yanzu dan ya zama shugaba a ɓangaren da'awar salafiya zai ce zai yi gaba da shi, ko zai ci mutuncinsa, ko zai faɗa musu magana mara kyau? Saɓani ba matsala ba ne, amma gaba da rigima da cin mutuncin juna shine matsala. Waɗannan su ne irin bayanai da ya ta yi, kuma dama shi memba ne a Council of Ulama. A fahimci wannan, Council of Ulama kuma ta haɗa duk musulmi. Yanzu fa ita council ɗin ce muke so a ƙara mata faɗi, ta zama ita take wannan aiki. Shine kawai makasudin. Shi yasa ma duk wannan abin da muke muna yi ne a ƙarƙashin umbrella ta Council of Ulama. Shi dama memba ne. Saboda haka wannan kaga kenan shi ba wani magana a masa wani bayani bakon abu, dama already yana council. Sannan kuma su Kano sun fi kowa wayewa da wannan, domin council ta Kano ta fi kowanne ƙarfi. Sannan kuma su dama su suka fara haɗa maja don su tunkari wata matsala a ƙasar nan. Kowa ya san a kadiyyar Malam Abdul Jabbar abin da ya faru, haɗuwa ai aka yi, kowane ɓangare aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka kashe wutar wannan fitina. To kaga mutumin da yake Kano baya buƙatar wani dogon sharhi. Ai matsala ce da ta tunkare su su duka suka haɗa hannu da hannu, kowa ya zo aka tunkari wannan matsala. Shi yasa a huɗu a cikin bayanan da na karanta na Larabci nace ita wannan fikirar fa ba wata fikira ce jadida ko gariba ba, a sanannen abu ne. Mun ga abin da ya faru da Malam Abdul Jabbar, kowa ya gani. Ai ba ɓangare ɗaya ba ne ya tunkari matsalar. Kuma wallahi da a sautin ɗaiɗaiku ne har yau wallahi ba wanda ya sai tunkare su, sai da aka haɗu da ya duka. Amma kun ga waccar haɗuwar ma da an biya sukar masu suka, ai da ba a yi ta ba. Wani irin cin mutunci ne ba a yi wasu Malam Abdul Wahab ba? Kuma ku kalli bidiyon, Malam Abdul Wahab ya ce shehi shehi, yana nufin shehi shehi mai hula. Kowa ya san wane ne Shehu Mai Hula, ɗaya ne daga cikin gima-giman shehunan ɗariƙar Tijjani a Afirka ma gaba ɗaya. Ya ce abokinsa ne, yana zuwa gidansa, yana zuwa gidansa. Lokacin da ya fara yunkurin a haɗu da tsakanin 'yan salafiya da ɓangaren Tijjaniya, wasu ma har kafirta shi suka yi. Saboda mu a ƙasar nan ba wanda ya wuce a tuhume shi, duk matsayinka baka wuce a tuhume ka ba. Shi yasa kullum nake faɗi, ba wanda a Najeriya nan duk matsayinsa wani bai fidda shi a sunna ba. Ko akwai shi? Gaya mun malami ɗaya da wani bai yau hau minbari yayi kururuwa ya ce ya fita a sunna ba, duk matsayinsa kuwa a sunna. Ka hau YouTube yanzu ma zaka gani. Ba daɗe wannan akan wata magana da Dr. Sani yayi, wani malami ya fito ya ce dama bai da alaka da ahlus sunna. Kafin ya yi wa Dr. Sani kuma ya yi wa Dr. Bashir da Dr. Mansur Sakkwato, ya ce wayannan 'yan ikiwan ne wanda suke yada aƙidar kawarij, ba su da alaka da sunna. Wayannan videos ɗin duk suna nan a YouTube yanzu da kake zaunan ka shiga zaka gansu. Shi kuma Malam Abdul Wahab dama shi aka fi wa ma sama da kowa. Ba wani mai matsayi, mu dama haka muka ginu. Kuma ba wai wani ne fa daga ɗariƙa ko daga wani waje ba, a da'irar de ta su ahalus sunna dama abin da aka iya. Shi yasa kullum nake faɗi, nace yanzu ni ɗin nan a matsayina, dan wani ya zo ya ce min wa da ya bar sunna ko ya fita, yaushe ma zan daga kai in kalle shi? To.
Su ma ba su ba, waɗanda suka fi su, suka shallake su, suka shafe su, su ma an musu haka. Kowa ya ga abin da ya faru da Abu Ishaq al-Huwaini, wasu murna suke saboda ya mutu. To me zai dame ka don wani ya ce kai ba Ahlus sunna ba? To Malam Abdul Wahab ya bada goyon baya, ya sa albarka, kuma dama shi already yana ciki. Su muke yi mama wannan aikin, su 'yan council su muke yi mama aikin, su ya kamata su fita su yi, mu muke wakiltar su. Sannan daga nan an tafi gidan kalifan Tijjaniya, shi Sarki Muhammadu Sanusi. An je an gan shi, ya yi dogin jawabai wanda suke cike da ilimi da kuma alhinin halin da muke ciki, kuma nuna yana tare da duk wani support, yana shirye ya bayar. To an gama wannan rukuni na farko, muna shirin za a yi sallama. To dama da Sultan aka so a fara, amma wasu dalilai suka sa an mai rashi, baya nan, Sarkin Zuru ya rasu. To wannan ta sa aka ci gaba da movement din, ba a fasa ba. To kuma sai aka ji labari ya dawo. Don haka nan take ranar da za mu tafi, an gama rukunin farko za a watse, sai aka samu labarin sarki, shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya dawo Abuja. Aka ƙara nausawa, aka ce ai ba mu ga ta zama ba. Nan take aka kama hanya aka koma, kayan mu ko wanki babu, saboda wannan haraka ce ta Allah, ta shafe komai. Mun haƙura da duk bukatunmu, fatar mu Allah ya karɓa. Aka tafi kuma aka je aka ga mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda shi ne dama madugu uban tafiya, kuma ya yi maganganu a taƙaice na dattaku, ya ce duk abin da muke ya gani, duk abin da muke yi yana sane, duk yana gani, kuma yana tare da mu. Kuma duk abin da ake buƙata, in ji mai alfarma Sarkin Musulmi, ya ce ba sai an dawo ba, a buga waya kawai ya wadatar. Duk wani abu da ake son shi ta ɓangaren sa yayi na bada goyon baya, kawai a gaya masa, ba ma sai an zo ba. Wannan aikinsa ne dama aka ɗaukan masa. Allah ya saka musu da alheri. To jama'a, an yi nasara ko ba a yi ba? Allah ya ga kyakkyawar aniyar masu wannan yunkurin, ya taimake su ko bai taimake su ba? To muna roƙon Allah taimakon da zai zo gaba ya fi wanda muka gani. Allah ya tabbatar da wannan yanayi na kaskanci da wulakanci da muke ciki, Allah madaukakin sarki ya fitar da mu. Ko shakka babu, abin da zan rufe da shi, akwai waɗanda da yawa cikin iyayenmu malamai wanda in suka yi bayani zaka fahimci wato ba su gane abin da ita fikirar take nufi ba. Da yawan su ba su da lokacin da za su shiga social media su yi bin kwakwaba irin wayannan abubuwan. Wasu ne kila za su kai musu bayani. To mai kaiwa bayanin in ya zama yana da matsala da abun, to sai ya iya caccanja bayanan, ya juya abun daga yanda yake, sai su gina hukunci a kai. To a matsayin iyaye malamai kuma, duk abin da suka gani wanda suke ganin ba su gamsu ba, kamata ya su tuntuɓi, su kira waɗanda abun ya shafa. Mu a ko ina kake za mu bi ka. Kowane ne ya nemi ya zauna da mu, za mu zauna da shi, mu masa sharhi, mu mar bayani, ya fahimci kadiyar. Ba wani abu ne na haɗaka ko a narkar da ra'ayoyi ko a hana wani ya yi aƙidarsa ba, duk babu wannan magana. Wannan waye isa yayi? Ba wanda ya isa yayi wannan. Amma dai a samu sauti ɗaya wanda zai na wakiltar al'umman musulmi kamar yadda abokan zaman mu suke da shi, don mu tsira da mutuncin mu, mu ma mu samu haƙoƙin mu waɗanda a sautin ɗaiɗaiku ba za mu taɓa samun su ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa kawunan musulmi. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya taimake mu da taimakonsa. Abin da ya rage wanda ya kamata na faɗi wanda ban faɗi ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala a majalisin Muwadda, kila ko a farkon karatu ko a ƙarshe zan yi tsokaci da bayani a kansa. Muna roƙon.